Wasu rahotanni da ke fitowa a yammacin yau sun tabbatar da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya canja gabaki ɗaya shugabannin tsaro. An canja shugaban hukumar soji, shugaban hukumar 'yan sanda, shugaban hukumar kwastam. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa hakan. Bari mu karanta list ɗin wasu daga cikin shugabannin da aka canja. Manjo Janar CG Musa, babban hafsan hafsoshin tsaro. Major Janar TA Lagbaja, shugaban hafsan soji. Rear Admiral EA Ogalla, shugaban rundunar sojin ruwa. ABM HB Abubakar, shugaban hafsan sojan sama. DIG Kayode Egbetokun, muƙaddashin Sufeto Janar na 'yan sanda. Manjo Janar Epa Undiandeye, shugaban hukumar leƙen asiri na tsaro. Waɗannan wasu ne daga cikin shugabannin da aka naɗa mana a matsayin sababbin shugabannin tsaro na ƙasar mu Najeriya. Abin sha'awa, da yawa daga cikinsu musulmai ne, kuma wasunsu matasa ne masu jini a jika, saɓanin waccan gwamnatin da take naɗa tsofaffi. To duka muna fatan alkhairi ga shugabannin da aka naɗa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya agaza musu, ya kuma kyautata niyyarsu, ya tsare su daga yaudarar shedan. Allah ba su ikon daƙile dukkan wata matsala da ta addabi ƙasarmu. Allah sa ƙarshen matsalar Najeriya ne ya zo.